Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 15. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi. Kafa ta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne akan menene yin hukuncin addu'a a cikin sallah ba tare da larabci ba.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu, sauraron mu, jijin mu, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Larabci yaren Alkur'ani ne.
Na'am.
Shine kuma yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda da shi ne ya faɗi zantukansa, hadisansa kenan. Kuma duk abin da aka killace na ilimin musulunci, mafiya yawa an yi shi da larabci ne.
Na'am.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana mu lura akwai saƙo da ke cikin zaɓin da Allah ya yi wa larabci ya saukar da Alƙur'ani da shi.
Na'am.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da shi Alƙur'ani balarabe don ku hankalci wani abu.
Na'am.
Saboda yaren larabci cikin yaruka yana daga cikin waɗanda Allah ya ba su jarin kalmomi. Sannan ga fasaha, ga balaga, ga zalaƙa, duka a cikin yaren larabci.
Larabci, na'am.
Koyansa addini ne. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim bi Mukhalafati Ahli al-Jahim ya hakaito athar da yawa daga tabi'ai kamar Ata ibn Yasar, yana cewa ta'allamu al-arabiyyata wa a'rabu al-Qur'ana fa innahu arabi.
Na'am.
Ku koyi yaren larabci, in za ku yi karanta Alƙur'ani ku karanta shi yadda ake faɗi da larabci, don Alƙur'ani ba larabe ne. Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, shi ma an rawaito yana cewa ta'allamu al-arabiyyata fa innaha min dinikum wa ta'allamu al-fara'id fa innahu min dinikum. Ku koyi yaren larabci don addinin ku ne, ku koyi ilimin rabon gado shi ma ilimi ne daga cikin ilimin addinin ku. Shi yasa a tarihin musulunci da yawa waɗanda suka shiga musulunci waɗanda ba larabawa ba suka juye suka koma Larabawa.
Larabawa. Na'am.
Shi yasa za ka ga manya-manyan malamai waɗanda su ne masana a duniyar musulunci kan harkan ƙa'idojin magana na larabci, za ka gansu kuma ba larabawa ba ne ba. Sibawaihi dai ba balarabe ba ne ba, shi ne baban malaman nahau.
Na'am. Dare.
Sannan Ibn Jinni, Al-Akhfash, gashi nan dai Ibn Kharuf, da yawa daga cikin malaman Al-Kisa'i, dukansu ba larabawa ba ne ba.
Na'am.
Ko shi Shekul Islam Ibn Taymiyyah ta ba ake yi akan shin shi balarabe ne ko kuma dai ba balarabe ba ne ba.
Balarabe. Na'am.
Wato yanda daga zaran an shiga musulunci kuma sai ga an gurungumi larabci. Ko mu a nan ƙasar, iyayenmu gabanin zuwan bature, ai za ka ga wasiƙunsu duka da larabci ne, ko kuma wanda aka juya a harafan larabcin aka yi Hausa da shi ko kuma Fulatanci.
Duk da da shi. Ya zama Hausa. Na'am.
To muhallin shahid dai, shi musulmi ana so kada ya nesa da larabci. Yanzu ai abin kunya ne gare mu, shekara 200 baya ba na tsammanin akwai wanda ya san ko book a matsayin littafi da turanci a wannan ƙasa tamu.
To. Sosai kuwa.
Amma shekara 800 baya akwai wanda ya iya larabci a nan ƙasar tamu. Sai ga shi yanzu larabci ne ake so a mai da shi baƙo, in aka ganka kana yi sai ka zamto wani daban, amma turanci ya koma yaren gidan kowa. Shi yasa aka ce mulkin mallakar da aka mana fa, an dai sallame mu ne a wani ɓangare, amma har yanzu wannan abin yana biye da mu.
Gaskiya. Yana muna tare da shi.
Mu dawo zuwa ga tambayar, domin ai rashin iya larabci ne ya jawo ma har ake tambayar cewa yaya za a yi addu'a da wani yaren da ba larabci ba.
Na'am. A yi da wani yare.
In ba haka ba, Shi Larabci Allah ya ba shi ai wato fasaha da zalaka, wanda in za ka yi magana da shi za ka fi isar da saƙo kuma cikin hikima kuma a dunkule, kuma ya zamto gamamme, wanda babu irin wannan a wani yaren da ba Larabci ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
To farko dai ya kamata mutane su sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana jin duka wani yare. Wa allama Adam al-asma'a kullaha.
Kullum.
Allah ya san dukkan yare. Wasu suka ce abin da Allah ya sanar da Annabi Adamu shine dukkan yaren a duniya. Kuma dai la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba wani abin da zaka iya yi a zuciya, ya alamu kha'inatul a'yun wala wa ma tukhfi sudur. Shi hatta abin da zuciya ma ke magana da zuci da kanta, Allah ya san me take sakawa, balle kuma abin da ta furta. To amma tunda Allah ya saukar da Alqur'ani balarabe ne, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin.
Mubin.
Larabci shine yaren Alqur'ani da kuma shi aka saukar, shi yasa ake karanta shi da Larabci.
Na'am.
Kuma manzon Allah da Larabci yayi maganganunsa, addu'o'in manzon Allah, du'aul ibada, duka da Larabci ya faɗe su. Kuma sallah ai a cikin ta gaba ɗaya ba a yin wani yaren da ba Larabci ba.
Tabbas.
Saboda haka shi yasa ma ake tababan cewa za a iya yi ko ba za a iya yi ba. Abinda malamai suka ce a wajen sallah, a wajen sallah in ba sallah mutum yake ba, babu wani abin da zai hana shi ya yi ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da wani yaren da ba Larabci ba.
Haka. Ba Na'am.
Amma da zai yi da Larabcin da ya fi.
A wajen sallan ma.
A wajen sallah, bari in ƙara gyarawa, ga wanda bai iya Larabci ba.
Na'am.
Ga wanda bai iya Larabci ba, ya roƙi Allah da wani yaren da yake ba Larabci ba, babu laifi.
Na'am.
Amma wanda ya iya Larabci, shi ko a wajen sallah ana so ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da Larabci.
Na'am.
Amma a cikin sallah, wanda nan ne gabar tambayar matambayin, abinda malamai suka ce, jumhurul ulama sun tafi cewa in mutum har bai iya Larabci ba, kuma bayan da zai yi roƙon Allah sai da yarensa, to ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da yarensa, don Allah yana jin dukkan yare.
Na kuwa. Yarurruka, na'am.
Amma a cikin malamai akwai waɗanda suka ce kwata-kwata babu ɗaga ƙafa, in baka iya Larabci ba sai dai ka yi ta addu'a, du'a'ul ibada, ta rabbana atina fid duniya, in akwai gurin da ake yin haka, ko ka ce subuhun qudus rabbul mala'ikati war ruh a lokacin da kake cikin halin sujjada, ko subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko kai tahiyya, ko kai karatun Alqur'ani, sai dai ka tsaya wannan.
Na'am.
Amma ka roki Allah bukatunka ne da kullum, wannan damar ta wuce maka.
Na'am.
Me ya saka? Saboda baka iya Larabci ba. Amma wannan zance zance ne wanda ba shine malamai suka fi amincewa da shi ba.
Na'am.
Amma suna cewa duk da haka fa ku sani, wanda ya roki Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallah da Larabci ya fi.
Na'am.
Saboda haka wannan kamar matashiya ne da saburarwa. Bayan an gaya maka cewa za ka iya yin hakan, amma a lokaci guda kuma ya kamata ka tashi ka koyi yaren Larabci.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lamu.
Da tambaya daga malam, yana tambaya ne akan, malam, na auri mace sai aka zo aka samu kuma tana da HIV, sai zan iya shiganta?
A ka auri mace tana da HIV kuma za ka iya sakinta?
Na'am.
Kar ka sake ta. In dai ba kana so kai ka biyu da HIV din ba.
Ainihin kuwa.
Abinda an ce maka wato kamar HIV an ce ba cuta bane ba ko? Sai dai kawai wato yana kashe garkuwar jikin mutum ne, wanda kowane ciwo yana shiga jikinka cikin sauƙi, zai iya yi maka lahani.
Garkuwan jiki ba. Ya so zai iya samun mutum. Cutar. Haka ne.
To abinda aka ce zai iya kai ka zuwa kabari, kuma ana kamuwa ne daga abu ta hanyoyi daban-daban, daga cikin su har akwai abin da yake mu'amala ta aure, kuma dai matarka dai ba za ka ci gaba da ganin ta haka kawai tana wucewa a gaban ka ba misali, kuma sai ka ce wai ya halatta kai. Ai malam, la darar wala dirar.
Allahu akbar.
Ba cuta ba cutarwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba cuta. Alaihi wasallam.
Ba za ka cutu ba kuma ba za ka cutar da wani ba. Yanzu a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da Imam Muslim ya rawaito, ba ya ce kan mai cutar albaras, Kuturta, cewa firra min al-majzumi firaraka min al-asadi, cewa ka guduwa wanda yake cutar kuturta irin mai ɗiwa ɗiwan nan, kamar yadda in ka ga zaki za ka fita a guje, ba za ka so ya kama ka ko ya cin maka ba.
Na'am. Baras ba. Sosai. Haka ne. Za ka gudu. Haka ne.
To kaga wannan cuta ne. Ga Allah kuma cikin Alƙur'ani na cewa wala tulqu bi aydikum ila tahalukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Ilata. Na'am, na'am. Na'am.
Kada ku ringa ɗaukan kawunan ku kai zuwa ga gurin da yake akwai halaka.
Halaka. Na'am.
Saboda haka akwai nau'i ne ma na suicide a cikin wani harka. Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunan ku, Allah mai tausaya muku ne, Allah na tausayin ku.
Allahu akbar.
Saboda haka ba daidai ba ne ba. Bawan Allah, tambayar taka ta ba mu mamaki ne, shi sa muka ce sai ka zauna ku kamu tare. Amma dai wannan statement din mun jinye shi. Hukuncinka shine ya halatta ka sake wannan matar. Kuma duk wani abin da yake aibu ne in ya bayyana ai za a iya rabuwa, ba wannan kaɗai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hatta idan ya zamto cewa haɗin ku yanayi na likitanci ya tabbatar cewa ƙara cutar da juna yake, in ba wannan cutar ma dole ad-dararu yuzal, duk abin da yake cutar za a kawar da shi.
Na eh. Haka ne.
Ko yanzu kai musulunci ba ya ce maka idan ka aure ta sai ka same ta tana da wasu ayyuka wanda zai hana jin daɗi da kai da ita ba, wanda malaman musulunci sun aibanta waɗannan uyub ɗin, irin su alƙarnu ko annatku ko arratku ko suna nan, kai malam fiqh da ya kasan su.
Sosai. Eh, ƙwarai. Ƙwarai. Sosai, sosai.
Wasu abubuwan ba za su iya fasarwa ba saboda abu ne na kunya cewa za ka iya mai da matar.
Gaskiya ne. Ainihin. Gaskiya ne. Matar.
Hakan nan kai ma yanzu misali lokacin da aka zo aure baka mata bayanin cewa gadon bayanka akwai wani wawageggen tabo wanda ya kai gindin fanteka, kana yaro an zuba maka ruwa ko ruwa zuba jikinka, wanda in ka buɗe wani zai iya jin tsoro in bai taɓa gani ba, baka faɗa mata ba, sai bayan an yi aure ta gani, idan ranta ba zai iya jure ma haka ba.
Ƙwarai kuwa. Ko. Ƙwarai sosai. Ta zo ta gani. Ƙwarai.
Kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'adh ibn sahabinsa Mughira ibn Shu'ba lokacin da ya ce masa yayi aure, ya ce ya ga matar ku da kyau, sai ce bai ganta ba, yake cewa a'a, ka je ka ganta, domin mutanen garin Madina mata suna da yawan harare garke, ka ganta ka san me ka aura zai fi sa auren naku ya zamto ya dawama.
Na'am.
Bawan Allah, Allah ya raba ku lafiya.
Allah. Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba take cewa, ya ce wallahi malam ban san cewa idan mace tana al'ada ba ta azumi ba. Yau shekara 2 kenan da na fara jinin haila. Malam, menene mafita?
Mafita shine ki je makaranta. Don abu ne na sa abun mamaki, har masu ganinmu da sauraronmu za su sha mamaki a ce ga wata mace ta girma irin haka har ta yi aure amma bata san cewa masu al'ada ba sa yin azumi, ba sa yin sallah ba.
Ƙwarai. Ƙwarai. Na'am.
Wannan fa ba abun mamaki ba ne ba ga dukkan mutumin da ke mu'amalantar tambayoyin mutane, zai ringa jin wasu abubuwa na ban mamaki.
Gaskiya.
Wasu abubuwan ba za ka faɗa ba ne ba, saboda idan ka faɗa hankalin wani zai iya ganowa kake nufi da shi, ko ma wani ya san zancen.
Gaskiya ne.
Amma labarai kan akwai su kala kala, wasu ma kuma tabbas ne. To amma duk wanda ya fuskance ka ya faɗa maka matsalarsa, sirru ne, wajibi ne akan ka kiyaye masa mutuncinsa.
Sosai.
Shi ya saka muke cewa a daina a ɗaukan ambaton sunayen masu tambaya.
Sosai.
In ba haka ba da kowace tambaya za ka ji da mai sunanta, wata ma hadda adireshinta.
Sosai.
To wasu tambayoyin ma sai ka ga sai mun gyara musu fasali idan ya zamto cewa sun ba da ma'ana.
Gaskiya ne. Ma'ana.
Baiwar Allah da ke da makamantanki, ku sani cewa musulunci ya hana mai haila waɗannan abubuwa. Na farko, babu maganar saduwa tsakaninta da mijinta, ba maganar saduwar aure tsakaninta da mijinta.
Na'am.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid.
Fil mahid.
Suna tambayan ka kan jinin haila, ka ce masu shi jinin ne kazanta ba ita ba. To ku nisanci mata har suna cikin, har in suna cikin haila har sai sun yi tsarki.
Tsarki. Na'am.
Na biyu, mace musulma idan tana haila ba ta sallah, ba ta azumi.
Na'am. Na'am.
Sallah ba sai ta rama ba, amma azumi za ta rama.
Na'am.
Sannan mace in tana haila Ba za ta shiga masallaci ba.
Na'am.
Sai dai koran idi in ta ce ta so ta je ta ga yadda ake sallah, sai dai ta tsaya daga nesa.
Da gefe.
Kuma babban abin bayin Allah shine a je makaranta. Wannan zamani da ake gani zamani ne na wato tuttuɗowar bayanai da ilimi ta ko'ina. Haka ne, amma mu sani cewa kuma zamani ne ke cike da jahilci, ke cike da jahilci saboda yawan mutanen ɗaya, na biyu saboda abubuwan da suke shagaltar da mutanen daga shi ilimin addinin, kuma da yadda ake masa kallon cewa wani abu ne na ci baya, kuma abu ne wanda dole kowa na buƙatarsa.
Gaskiya ne.
Yau ko shugaban ƙasar Najeriya na ko na Nijar ko na ina, dole yana buƙatar fatawa, tunda shi ba malami ba ne, wata rana zai yi tambaya akan addininsa.
Gaskiya. Aina.
Limamin sa ko wani wanda ke kusa da shi zai tambaye shi me hukuncin a kaza.
Kaza.
Na uku shine don Allah duk abin da mutum zai yi ya dinga tambayan masana.
Na'am.
Allah yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba.
Na'am.
Allah ce fas'al bihi khabira, ka tambayi wanda ya san abu. Wala yunabbi'uka mithlu khabir.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa innamas su'alu shifa'ul 'i, tambaya ita ce maganin jahilci. Ni na ji daɗin wato yanda wannan baiwar Allah ta fito ƙarara har da adireshinta ta ce mana ga ta tana tambaya, sai mu ce miki dama haka ne, ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka yi ta tambayoyi ana ba su amsa.
Tambaya.
Saboda haka ba laifi ba ne ba. Mun ga Alqur'ani Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid, kaga suna tambayan ka akan haila.
Tare kuwa.
Ashe akwai wanda suka yi tambaya akan haila tun a zamanin manzon Allah, ba ke kaɗai bace ba ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah ya ba da nasara, kuma a ringa sauraron wa'azi, a kuma ringa zuwa makaranta.
Na'am.
Shi musulunci in ya ce na jahili, ba wai yana nufin cewa wanda bai je makaranta ba. Mu a mahangar musulunci, ko da kai Dakta ne, ko kai Farfesa ne, ko kai enumerata ne, ko ma kai menene, ko kai guru ne a kowane fanni, in baka san addinin Allah ba, in aka ce qul ya ayyuhal jahiluna ta'alau, dole ka zo.
Haka. Haka.
Saboda haka in dai baka san hukuncin Allah ba, sunanka jahili.
Gaskiya.
Saboda haka a tashi a nemi sani.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ke ce, Malam, ina son musulunci amma na kasa zamowa musulmin kirki. Shin yaya zan yi in zamo musulmi na kirki?
Bawan Allah, Allah ya saka maka da alheri.
Na'am.
Ubangiji Allah ya karfafi musuluncinka. In dai har mutum na son abu, insha Allahu a kwana a tashi zaka ga wato lamarinsa ya bunƙasa a cikin wannan abun.
Na'am. Na'am.
To amma ya kamata mu gani a ƙasa, domin shi musulunci ai ba wai addini ne kawai da ake ta kururuwa a kansa da baki ba.
Gaskiya.
Galibi abin da aka fi so shine mu gani a ƙasa.
Aiki.
Saboda alamar kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mu ga kana bin manzon Allah.
Na'am.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Yuhibbukum Allah. Na'am.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ce musu in dai da gaske kuna son Allah, to ga alamar da zai sa mu gane cewa kuna son Allah, fattabi'uni, sai ku manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah mai gafara ne mai rahama. Amma ka ce kana son Allah, kana son manzon Allah, kana kuma saba wa Allah, kana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan soyayyan ba ta gaskiya ba ne ba.
Na'am.
Akwai wato kwangi a cikinta. Ta asil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, hadha la amruka fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta asil ilaha, kana saba ma Allah, wa anta tudhihiru hubbahu, kuma kace kana son sa, hadha la amruka fil qiyas badi'u. Wannan lissafin naka akwai ƙarya a ciki.
Gaskiya.
Akwai wato wani irin lissafin da ba a sani ba. Kai ka fara zuwa da wannan harigidan da wannan hatsaniyar da sunan wai soyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da san da kake masa na gaske ne, da kai masa biyayya. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, wanda yake son wani zaka ga yana yi wa wannan biyayya.
Ya ɗigo.
Ya kamata mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne dan a yi masa biyayya, ba wai kawai dan a yi kwarmatan cewa ana son sa kaɗai ba.
Gaskiya.
Na'am, a so shi da baki, a bashi daraja, a kare masa darajarsa, a yayata soyayyarsa, amma kuma a gani a ƙasa. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ba mu aiko kowane manzo ba sai dan a yi masa biyayya da izinin Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai in kuma manzon Allah ne da gaske kuka zanto shiryayyu. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Sai kun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Amma duk da haka, bawan Allah, bari in baka wasu shawarwari. Na farko dai, ka ci gaba da wannan ƙauna da kake yi wa Allah da musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
Na biyu, ka nemi ilimin addini, domin babu abin da ke ƙara faɗaɗa ƙaunarka da Allah da manzon Allah, ke wato ƙarfafa musuluncinka, ke sa gamsuwa da ƙoƙarin koyi kamar mutum ya san ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci, ga yadda ya sha ruwa, ga yadda ya yi sallah, ga yadda ya tafi ke tafiya, ga yadda yake zumunci, ga yadda yake kyauta, ga ɗabi'unsa, ga halayyarsa. Wato ba za ka waye gari ba sai ka ji kai ma ka fara koyi da wannan abun. Amma kawai kana son sa daga nesa, son raƙumin yara, to wannan son ba na gaskiya ba ne ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma kawai wannan soyayyar ba za ta iya amfana ka ba. Shi yasa za ga wasu suna kwarmatan son manzon Allah, su ne rawa, su ne kiɗa, su ne abunan waƙe-waƙe, amma kuma kada ka je nesa, kawai ka kalli rayuwarsu, tufarsu ba irin ta manzon Allah ba, shigar waɗansu ba irin ta manzon Allah ba, ɗabi'unsu ba irin ta na manzon Allah ba, ibadar su ba irin ta manzon Allah ba, kai baccin su ma ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, karantarwarsu ba irin ta manzon Allah ba ne ba.
Na'am. Alaihi wasallam.
Za ga ƙarshe duk an ƙare a cikin rigingimu. Yanzu duk wanda yake karantarwa ba wai su yake yi ya yaye wa mutane jahilci ba, ko ya tausaya wa mutane, ko ya ja su zuwa ga Allah, ko ya haɗa su da Allah. Kawai yana kira ne saboda a kambama shi yana ta kaga wannan shi kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Wa man
Saboda haka abu na biyu kenan. Abu na uku kuma a ringa haɗawa da addu'a. Kowa ma da ka gani ga Fatima malam a haka yake yana ƙoƙarin yin ibada, sannan kuma yana haɗawa da addu'a.
Gaskiya.
Manzon Allah yana yawaita cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika. Mun karanta wannan hadisin ɗazu ko kwanakin da suka gabata, cewa ya Allah mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addini.
Gaskiya ne.
Sannan malam, babu kamar koyan ibada, yawaita ibada, musamman manzon Allah sallama ke cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi.
Gaskiya ne.
Bawa na babu abin da zai yi kusa da ni, ya samu shiga a gurina kamar ya kusance ni da abin da na sanya masa shi a matsayin farilla.
Gaskiya ne.
Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da yawan nafilfili.
Na filfili.
In an idar da sallah ya yi rawatib, in ya shiga masallaci ya yi nafila, cikin dare ya tashi ya yi nafila, bayan azhar, la'asar, magriba, isha'i. A gan shi yana karanta alqur'ani, a gan shi yana azumin nafila, a gan shi yana sadaka wacce take ba ta wajibi ba kaɗai. Wato idan mutum ya zamto haka kwatsam, sai ya zamto kawai shi ma baya ma iya komai sai na Allah.
Allahu akbar.
Cewa fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtushu biha.
Yasma. Biha.
Sai ya zamto waliyin Allah kawai. Domin dama ma'anar waliyi shi ne kawai mai tsoron Allah. Inna awliya la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun.
Ya zama. Yattaqu.
Wali shi ne mai kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, ba wai wani abu ne wanda yake da daban da shi yana iya yin wasu abu da sauran al'umma ba sa iya yi ba. Ka rabu da duk wani abun da yake a barazana. Shi addinin musulunci ba sai an yi barazana ba, kawai dai yi ne na yi, bari na bari, kuma cike yake da kankan da kai da tawalu.
Allah. Bari na bari.
Malam Usmanu.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan menene hukuncin ajiye kare.
To kare dai dabba ce wacce shari'ar musulunci ta kyamu wannan dabbar.
Na'am.
Tana cikin dabbobin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da umarni duk inda aka ganta ma a kashe.
Karen.
Eh, to me amfanin kare a gida bayan manzon Allah ya ce mala'ikun rahama ba sa shiga sai gurin da gidan da yake akwai kare.
Na'am.
Duk gurin da yake akwai kare, ba wai gida ba, ko ma'aikata ne akwai kare, ko ofis ne akwai kare, ko gida ne akwai kare, mala'ikun rahama ba sa shiga.
Na'am.
Manzon Allah sallama daga baya sai ya rangwame. Sai aka ce to sai dai karnuka guda uku kaɗai: karen da aka ajiye shi don gadi, karen da aka ajiye shi don kiwo, karen da aka ajiye shi don farauta. Wa yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah, fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru ismallahi alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Kaga shi wannan karen cewa aka yi ma in ya kamo nama a ci.
A ci nama.
Eh, to sai dai kuma wasu za su ce karen gadi, wasu karnukan ba na gadi bane ba. Ka kawo kare ba ka koya masa komai ba, shi karan kansa a rame, shi karan kansa a wahale, shi karan kansa wato irin waɗannan abubuwan. Amma da za a samu irin karnukan da a koya musu dabarun kiyaye gidan, tsare gidan, tunda akwai irin karnuka waɗanda suke don irin waɗannan abubuwan, sai ka riƙe su na gaske. Amma ba kawai ka sa kare ya ringa yi wa mutane haushi a unguwa, ya hana su barci, ya ringa tada mutane daga barci, kuma ka ce wai Wannan yana gadi ba.
yana gadi.
Ya kamata duk abin da bawa zai yi kyautata shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yuhibbu al-abda idza amila amalan an yutqinahu. Allah yana son bawa wanda komai zai yi yana ƙoƙarin ya ga ya inganta shi, ya kyautata shi, ya yi shi daidai. Wannan fa shine musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da shi, shine musuluncin da ke cikin Alqur'ani, shine wanda ke cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hauragiyar wasu ba. Na'am.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Goka nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.